Mu ga dambe nan za a taka wannan dambe dai, dambe ne mai kyau kuma mai wahala. Bagon shagon 'yan sanda da shi da a watan yan biyar wanda za a buga wannan dambe. Wallahi kowa ne gwani ne, wannan tsohon gwani, wancan sabon gwani. Saboda haka kuma zai ido mu ga yadda za a yi. Ga hoton yan biyar can shi ma ana wato masana sanadin hannun. To komai zai iya faruwa a wannan dambe, saboda haka ku zura ido ku gani yadda za a fafata wannan wasa. To masu kallon mu gane nan wannan za a taka bagon shagon 'yan sanda da shi da hoton yan biyar. To gane bagon shagon 'yan sanda nan, ga shi nan. To ga dai nan nan labari zai busa zai taka, ga dai nan nan. To ga nan. To hoton yan biyar ya ce shi ma tsini ne, bagon 'yan sanda ya yi tsini. To hoton yan biyar ya ce tun da ya tsini shi ma bari ya yi tsini, kowa ya buga da tsinin.
A waye ce a yi a dukkan tsini sai sai kusa ya ba haka. Ai kowa mugu ne, ba sai a gyara kan mugunta su ba.
To ga dai Ramadan nan. Eh, ga Alasan. Eh, ajan Alasan yau. To ga dai Ramadan nan ba, a yana wa sanata tawa. Ganin ana ba sanata kuɗi ta ƙi karɓa. Sun sawa sanata tawa a gaba ta gudu ta ɓoya. Ga sanata can. Ga samun jiya Umar. Ga sanata tana wa Alasan liƙi tana kuka. Eh, wai ba ta so ta yi wa Alasan. To ga magon karawa nan yana ta rubuce-rubucensa dai kafin ya shigo wasa. To ga kuma shagon yan biyar. A watan yan biyar ga shi nan yana ɗora hannu wanda za su taka dambar shi da bagon shagon 'yan sanda. Wannan dambar dai a watan yan biyar a fusace ke wallahi sai da ta yi kai. To ga kuma dogon sarƙa da shi da bagon ɗan karawa. To wannan dambar dai gashi nan fa kowa ya yi tsini, bagon 'yan sanda ya yi tsini, shagon yan biyar ya yi tsini, kowa an ce kai ya tsini, kowa ya ce sai ya yi. To gashi nan dai, ga ni dan banna, ga dan banna alasa Garko ba bagon 'yan sanda da shida shagon yan biyar, kowa ya yi tsini, wallahi kowa ya yi tsini. An ce
wallahi kowa daga cikin su mai gaggawa ne, mai sarayi ne, da ta ga mutum ya ƙi tsoro ne, na daga da Allah ta riƙe biyar da shi da bagon shagon 'yan sanda.
Ga dai nan banna. Wannan dambe yanzu za ta ƙare, kowa mai gaggawa ne.
La ilaha illallah.
Ta ayya ya samu fa, ga nan, ga nan, kowa ya tsini, ga nan, gashi nan, ga nan, bagon 'yan sanda a watan yan biyar, gashi nan, gashi nan, bagon 'yan sanda a watan yan biyar, gashi nan dai, gashi nan, gashi nan, ga nan banna, bagon 'yan sanda a watan yan biyar, gashi nan ya liƙa ma hannu amma ya ɗauke, gashi nan dai a watan yan biyar, bagon 'yan sanda, wallahi kowa mai zafi ne, gashi nan, Ga dai lambar nan, ga dai lambar nan, ga dai lambar nan ana yi. Wannan damban mai rai ne, wannan damban mai zafi ne. Gashi nan dai kowa da zafinsa. Ga dai lambar nan.
Sanda da wuya biyar wallahi shi ke da kowa da kowa ayyukan Allah sai an nisa samu zuwa wani ta wani sauran tashi.
Ta. Ga dai lambar nan.
Kowa ya ji kowa sai an nisa. La ilaha illallah.
Ga dai lambar nan.
Wani kaina yanzu ba sai an nisa. Kowa ya ji kowa sai an nisa. Ɗan make kowa hannunka mun ce banda tsini ita kuma kuma tsini to ba kashe banza. Subhanallahi wai Allah.
Ga dai lambar nan. Bagon shagon 'yan sanda autan yar biyar. Kowa ya ji, kowa ya tsaya cak. Gashi nan dai.
Wanda ba ka hannunka. La ilaha illallah.
Ga dai lambar nan, ga damban nan masu kallon mu. Musbahu Kano ito yake kama gonan dambe. Gashi nan dai. Ga dai lambar nan. Gashi nan dai. Ga dai lambar nan.
Ya ce a'a.
Ga dai lambar nan.
Wallahi wannan tsohon kokin tsohon wani ba zai faɗi ba. Ya ce a'a. Ya busa.
Labari sai da ya busa.
Sai ka shiga.
Gashi nan dai.
Daga busa daga sai ka shiga. La ya sai ka shiga kaya sassin. La ilaha illallah.
Ga dai lambar nan.
Muhammadu Rasulullahi. Na ce maka shago ya biya ya gaba da ya yi tashin goron, ya yi tashin goron zabo. Na riga da Allah ya fi biyar shi ke nan wallahi.
Autan yan biyar da shi da bagon 'yan sanda. Gashi nan dai.
Ya tare wallahi ko ita ba yi ko ita ba ko sanda ba yi.
Gashi nan dai. Ga dai lambar nan.
Ba yi. Ita ko ba Ilaha illallah.
Hai. Ana buga dambe.
Allah ba Bakin ba ya dawo wallahi bakin ba ya dawo da Allah ya zo da bakin ba ya mutu ya ubanna kai.
Ana buga dambe.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wa ita haka take sale Allah haka take sale. La ilaha illallah bakin ba ya dawo.
Gashi nan dai.
A ta da kadawa ta da wando. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Ga dai lambar nan.
Ya gaba tashi goron zabo wallahi ya
Ayya. Gashi nan ne. Gashi nan. Ayya. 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 Shagon 'yan sanda. Shagon yan biyar. Gashi nan da shi da shi. Da bagon 'yan sanda. Gashi nan dai. Ya riƙe shi. Ga dai lambar nan. Ayya. Bagon 'yan sanda. Gashi nan dai. Labari yana dambe.
Ya ce ya bale wai Allah ya yi da gidan da baka sai gidan kuma ta baka sai gidan ka mage.
Ana buga dambe.
La ilaha illallah ka hannunka. Subhanallah.
Ga dai lambar nan.
Ka daura hannunka. Wai Allah saura minti ɗaya. Wai ni kaina na da Allah sa bayar da riƙe mu tafa haka so wannan wani faɗi ba wallahi riƙe mu tafa haka na da haka gaba.
To.
Subhanallah. Gurba da gaba sai sa bayar biyar. Gurba da gaba sai sa bayar biyar. La ilaha illallah. Wai ni kaina la ilaha illallah.
To.
Tuhoi toy biyu. Wai ni kaina na da Allah sa bayar biyar riƙe lallaba mu tafi. Bayan ba hago ya dawo. Bayan ba hago ya dawo. Subhanallahi.
Ga dai lambar nan.
Subhanallah. Bayan ba hago ya dawo. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wai ni kaina bayan ba hago ya dawo. Wai Allah.
Ga dai lambar nan.
Subhanallah. Zai busa ba zai busa. Zai busa da kaga yana haka zai busa. Busa. Shi kenan ya isa. Ya isa ba ta zo ba. Ita sai an faɗi. Ita zo sai an faɗi. Ta samu sai ka dan make.
To masu kallon mu, gani ga sarkin dambe na ƙasa Ali Kanin Bello, Ali na Galange, Ali Kanin Bello kenan. Sarki Ali Kanin Bello, Hajiyar Ammi Saudiya ta ce a bawa sarkin dambe ₦5,000. Mai sarki zai ce wa Hajiya Ammi? Ta ce kuma babban sako a gare ka, duk wanda ka kama ko a Gurma ko a Jamus, kakkarɓar shi, ka lugugui shi kamar ka kama tumatir, sannan ka saka ya waɗu. Me za ka ce wa da Hajiya Ammi?
Muna neman
To ba abin da ce ma Hajiya Umi ba ce godiya nake da godiya nake. Allah saka da alheri, Allah ya kara musu arziki, Ubangiji Allah ya kara burin mutane, mu kuma Allah ya kara ba mu mu faranta musu rai. Yawa ina mata fata alkhairi da kyakkyawan zato da fatan tana lafiya. Muna bara addu'a mu ma Allah ya kawo mu Saudiya nan mu ma mu taimaka Mu da haika abu mu roƙi Allah ya yi mana.
To Hajiya Ami, sarkin dambe ya ce ya gode, ya gode da wannan sako da kika bashi, kuma ya wannan sako da kika bashi kika ce idan ya kama kudawa da gurma da zai luguguta su kamar ya samu lemon tsami. Ya ce ya gode da
Ai ni ko ballan gidan mu wallahi ya to kudu ko gurma da wallahi in ne riƙa shi. Wallahi wallahi shigo wallahi sai mai shigo hannu ba. Wallahi in dai kaga mutum ya shigo hannu na yayi ta to bai da rabon wahala.
Bai da rabon wahala.
Amma in dai kaga kana da rabon wahala, wallahi in ne riƙa ka. Sai dai ni ko kana nan duk wanda kaga ne riƙa kwanan nan, billahi lazi sai ya gane da wayo wallahi.
Allah ya ce duk wanda ya cafka, billahi ne wanda ya cafka sai dai Allah ya kiyaye. To masu kallon mu, gane ga coach na kudawa, wato Yalo Dan Wudil, Yalo Dan Wudil. Hajiya Ammi Saudiya ita ma ta kula da coach na kudu, ta ce a bawa coach na kudu ₦2,000 ya sa kati. Me Yalo zai ce wa Hajiyar Ammi Saudiya?
To da farko dai na gode, na gode, Allah ya saka alheri, Allah ya ƙara arziki. Mu dai muna nan a ce mana addu'a. Na gode, Allah ya baki abin da yake nema duniya da lahira.
Wace babban addu'a za ka yi mata? Jamus ce, babban addu'a da za ka yi mata ko kana so ta dawo kudu?
A ba ta da Allah Ubangiji da ta kudu, saboda ita dawo kudu ai kaga ta zama fitacciya kenan, saboda mu arewa wayewa.
A kun ba arewa wayewa.
Mu ba da gurma da arewa ai dubu biyu su waye.
Hajiya Ami Yalo ya ce yana miki addu'a Allah sa ki dawo kudu. To mu gode. To masu kallon mu, ga na ga kuma coach Sani Yaron Mamman na ɓangaren Jamus kenan. To Sani Yaron Mamman, a Hajiyar Ammi Saudiya ta ce a bawa coach na Jamus ₦2,000. Jamus ce ta gani kashe ni, amma Yalo yanzu da ta bawa Yalo 2,000 ya ce ne mata addu'a Allah sa ta koma kudu. Ko me Sani zai ce?
To ni wallahi addu'a da nake mata, Allah ya sa ta mutu tana kishin arewa, tana kishin Jamus ɓata ƙasa.
Ba ka so ta koma kudu?
Wallahi ba na so ta koma kudu, saboda ai addu'a ma za mu ce mata, Ubangiji Allah in ba ta da miji Allah ya ba ta mijin aure, ta mutu a gidan aurenta. Yawwa, addu'a da zan mata kenan wallahi, saboda taimakon da take wa 'yan dambanmu, kai ba 'yan dambanmu ma har ɓangaren wasu ma tana yi. Don haka mu addu'ar da za mu mata, Ubangiji Allah ya kashe ta a ɗakin mijinta.
Amin amin. To Hajiya Ami, Sani Yaron Mamman Hima ya ce da ya gode da wannan saƙon 2,000 da kika bayar, a ya ce ya gode. Mu gani ga uban fada Ramadan. A Ramadan uban fada, wato akwai Hajiya Ammi Saudiya ta ce a baka ₦2,000, sannan kuma ga wato Abdulsalami shi ma ya ce a baka ₦2,000. Ramadan, mai zaka cewa wai nan?
Kuma abin da yi wa wannan bayan Allah, ina yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya, kuma su ma wannan bayan Allah muna musu godiya da irin taimakon da suke mana, muna jin daɗi sosai. To ba abin da mu ce musu, sai mu ce musu Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya raba su da mahaifansu lafiya, in mahaifan sun mutu Allah ya cikin iyayensu, Allah ya sa mu gama duniya lafiya.
Kwana biyu wai an ce ba a ga Ramadan ba a Kano, wai me faru?
To ka san komai a dinga sara, a san ana sara a dinga yara duba bakin gatari, ko ba haka wani ba. Ko gyaran da nake yi, na gama gyara insha Allah zan da ci gaba da wasa, kuma lafiya ta samu, hannu na ya warke. To akwai dai gyaran da nake yi ne, ina ci gaba da ba masoya uri su ƙara ban addu'a, in Allah ya yarda Allah zai mai da komai sauƙi.
To masu kallon mu masoya na Ramadan, kun ji abin da ya ce, ku ci gaba da yin addu'a, akwai shirin da yake yi in Allah ya yarda. To gani ga bagon shagon 'yan sanda, bagon shagon 'yan sanda, Hajiyar Ammi Saudiya ta ce a baka ₦5,000. Me za ka ce wa Hajiya Ammi da wannan sako da ta baka?
Hajiya, na gode, na gode, Allah ya sake alheri. Na gode da wannan kyauta ta 5,000, na gode Hajiya Ummi.
Hajiyar Ammi fa ta ce wai bago kamar yanzu ta ga baya baya kake yi da yaran nan.
Ina ai yanzu aka fara dambe. Dama ai abokan nausa.
Ne wani babu su, amma yanzu yau ma akwai dambe ɗin nan.
Yau ma me?
Yau akwai dambe, akwai.
Yau ma za a buga ke.
Ba dole a buga ba, ni da wane ne ma.
Yau ga shi ana ajin yaron ka Garko Alasan, ya kake ji?
Ai daidai nake ji tun da ana ajan Alasan yau. Allah ya sa dai mu tashi lafiya.
To Hajiya Ami, sako ya zo gurin Bago, ya ce ya gode da wannan sako da kika bashi, ya ce ya gode. To a ɗan yalan Ramadan akwai Hajiyar Ammi, Hajiyar Ammi Saudiya ta ce a baka 2000. Me za ka ce wa Hajiyar Ammi da wannan sako da ta baka?
Na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya buƙata, Allah ya sa a gama lafiya.
To Hajiya Ammi, ga ɗan yalan Ramadan, yaro kenan wanda yanzu aka ce zai koma ɗan yalan Alasan. A ko wanne ka fi so, ɗan yalan Alasan ko ɗan yalan Ramadan?
Ai duk ɗaya ne, da Alasan da Ramadan ai duk ɗaya ne. Isa ya tsaya ne da bin kiɗan. Da Alasan da Ramadan ai duk ɗaya ne, kowa kuma kowa muna mai fatan alkhairi, masoyan mu mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya buƙata.
To shikenan Hajiyar Ammi, saƙon ki ya zo gurin ɗan yalo, shi ma ya ce ya gode. To ga coach na Gurmaɗa, a baban gida coach na Gurmaɗa, Hajiyar Amma Saudiya ta ce a baka ₦2,000. Me za ka ce wa Hajiyar Amma Saudiya?
To Hajiya Amma Saudiya, ina godiya, Allah ya ƙara arziki, Allah shi ba mu tare. Yawa kuma za mu ci gaba da ƙoƙari da abin da muke yi. Ubangiji Allah ya saka da alheri.
Jamus ce ba, amma ta ce a taɓa Gurmaɗa. Wani fata kake mata? Kana fatan ta dawo Gurmaɗa?
Wallahi ina fatan alheri, ni ina son ta dawo Gurmaɗa wallahi. Wallahi ina son ga ta dawo Gurmaɗa.
To Hajiya Ammi, shi ma dan Gurmaɗa ya ce wallahi yana fata ki dawo Gurmaɗa. Hajiya Rami ya ce ya gode da wannan sako da kika ba.
Ba dan abin da ta bani ba, wallahi ina ƙaunar ta dawo Gurmaɗa wallahi. Inda har san da ni ta tana da ni, na yi mamaki kuma abin ya ban sha'awa, abin ya burge ni.
Gaskiya.
Wallahi tallahi. Dan ba ne sana'a mu ne, amma kuma babu gaba ba riko. Amma a fili na fi so Gurmaɗa in yi nasara akan yan arewa ko kudu. Amma a waje muna tare da su kowa na.
To Hajiya Ami ya gode da wannan sako da kika bashi.
₦100,000. Kuma dan wanda za a yi shine na ogana.
Eh, za a yi damban ogan ɓoye.
Nasarawa Local Government.
Damban ₦500,000.
Za a yi final idan Allah ya kai mu, samu sama ɗan dambe guda 14 nan, huɗu nan, a shida nan, shida nan, shida nan. Ta yanar Laraba zan fara wannan dambar. Ita ya Talata, Litinin da Talata cibi, idan Allah ya kai mu zan fara damban nan. Za mu yi final kuma ranar Lahadi idan Allah, ranar Asabar kamar muka saba ranar Juma'a. Za mu ba mai kuɗi lada ₦50,000.
To an sa wa Ali ₦50,000 a ƙafa.
An gaba za a yi sheka don
Ko Silaye, Hajiyar Ammi Saudiya ta ce a baka 5,000. Me za ka ce wa Hajiyar Ammi Saudiya?
To Hajiya Ummi, gaskiya ina godiya kuma na ji daɗi da aka turo min kuɗi tun daga Saudiya. Abin da zan ce yau muna godiya kuma Allah ya ƙara buɗi na alkhairi.
Hajiya Amma fa Jamus ce, amma ta ce a baka 5,000. Wanne fata kake wa Hajiya Amma? Kana fatan ta dawo kudu koya?
A ina fata ai ko ina ana tare, duk inda kake masoyi masoyi ne, ko a gurin haɗa ko a Jamus, masoyi masoyi ne, amma ina godiya da abin da an kamun kuma na ji daɗi na.
Hajiya Ammi ya ce ya gode da wannan sako da kika bashi. Shaban. Shaban, Hajiyar Ammi Saudiya Jamus ce ta gani ka sheni ta ce a bawa Shaban ₦5,000. Me za ka ce wa Hajiya Ammi?
To gaskiya ba abin da zan ce mata sai dai ce na gode, Allah ya saka da alheri, Allah ƙara ƙauna. Ka san kowanne gida kake, kowanne team kake supporters, dole zaka ga wanda kake so da wanda kake supporters, ko da a ce ba a cikin Jamus yake ba ko kudu ko arewa.
To kana fatan wannan Hajiya Ammi ta dawo kudu ko baka mata fata ta dawo?
A gaskiya ina fatan ta dawo kudu Allah da saboda wannan abin da ta mun gaskiya duk da ban taɓa kallon ta ba sai yau ma na ji labarin ta, gaskiya ina jin daɗi, na yi farin ciki wannan abun, kuma ina fatan Allah daga yau Allah ya sa ta dawo kudu.
To Hajiya Ammi, kin ji Shaban ya ce Allah sa ki dawo kudu. Ammi Saudiya ta ce a baka ita ma ₦5,000. Me zaka ce wa Hajiya Ammi?
To Hajiya, na gode sosai. Ita ma sako ya kawo mu mashaki, na gode sosai.
To Hajiya Amma, Auta Mamman ya ce ya gode, sako ya zo masa shi nan dai yanzu ma dan mara shiƙaye. Auta Mamman ya ce ya gode Hajiya Ammi.
Gaskiya ne, yanzu ma da mara shiƙa ake, za a sheke wani ne yanzu.
To shi ke da za a sheke.
To masoya 'yan damben ƙasa gabaki ɗaya, wanda yake son wannan riguna zai iya kiran mu a lamba kamar haka: 081 45 39 63 33, 081 45 39 63 33.
Haba karakar ina girman yaron, saboda ɗan yaro ne. Ga bai da daɗin dambere. Ba da kai ba ‘yan mage, in an jima in ka sai shayi, shayin ka bai da daɗin kurɓa. Kai bari yaron gaba da daɗin dambe. Jama'a yaron gana da zafin hannu. Kai ka bugun maza da hannun tsalki, mu kau ana ganin laifinmu. Bawa zaki bugun ƙasa, zaki bugun sama, filin daga.
To ga dan wannan tsakanin dan daba wata dan banza da yar mage. Wallahi ga dai dan wannan dan daba wata dan banza da yar mage. Ga dai dan wannan masu kallon mu. Dan daba wata dan banza da shi da yar mage. Ga dan banna. Ga dai dan banna. Ga dai dan banna masu kallon mu. Ayya, ya shiga yar mage ba, ya sami yar mage. Gashi nan ba dan daba ya rasa yar mage wallahi. Ya rasa yar mage. Gashi nan, gashi nan ya rasa yar mage. Ta yar mage ya yi fini. Ya rasa yar mage, amma yar mage ya yi fini wallahi. Gashi nan dai. Gashi nan dai. Ta dan daba ya ce sai ya rama Ramadan dama. Amma yar mage ta gashi nan dan daba wata dan banza shi da yar mage, yar mage. Gashi nan yar mage a natse yake. Ayya, ya koma ritsa, ya koma ritsa yar mage wallahi. Yar mage ya fita wallahi, yana sa a ritsa yar mage. Yar mage, yar mage ne ke da wayo ba ya da a same shi yau. Gashi nan to yar mage ya kulle maciki ba wallahi, ya kulle maciki. Gashi nan yana neman hanya. Gashi nan ga dai yan nan zai koro shi kenan ba. Gashi nan ba. To dan daba ya fara neman hanya. Kai kaka yau kaina. Gashi nan ya samu fa yar mage. Oh ya kulle maciki wallahi. Gashi nan ya ƙara samu sa a ciki, ya riƙe shi, ya ji masifa. Ya ke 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 ke. Yar mage fa ya fara samun cikin. Gashi nan dai cikin yan mage ke nema. Gashi nan billahi lazi dan daba ya kasa tsayawa, ya fara jin masifa. Gashi nan dai ga dai lamban nan yar mage. Ayya, ya kuma ritsa yar mage amma ya fita. Gashi nan dai kakka faɗo kai na fa. Ayya, ya samu. Gashi nan billahi lazi dan daba wata dan munza. Ga dai lamban nan. Gashi nan dai ga dai lamban nan masu kallon mu. Ga dai lamban nan. Ga dai lamban nan dan daba wata dan munza. Ayya, ya samu. Gashi nan billahi lazi dan daba ya kuma sai ta hanya. Gashi nan dai ga dai lamban nan ya samu sa fuskar yar mage. Gashi nan in ya yabo ta baya samun yan mage, yan mage ba iya samun sa sai dai wai. Ga dai lamban nan, ga dai lamban nan masu kallon mu. Ayya, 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 ga nan yar mage, yar mage, yar mage. Dan daba fa kai ka danna yau kaina fa ka yau saiti na. Ga dai lamban nan, ga dai lamban nan, ga shi nan, ga dai lamban nan, sai dai Allah ya kiyaye.
An mai karatu dan daba. Na rasa da Allah ayi wa dan daba karatu.
Ga dai lamban nan.
Ya canza dambe. Na rasa da Allah dan daba ya canza dambe.
Ga dai lamban nan masu kallon mu.
Na rasa da Allah ya raba dan ba ya biyu, amma ba zai tsaya ba. Ya uban nan kai ba da shi ba ya sura mai tsoron ya ba shi wani ta.
Gaishe ka guri mango.
Ayya ayya.
Gaishe ka guri mango da ƙasar Kano ɗan Musa. Gaishe ka guri mango.
Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan masu kallon mu.
Subhanallah. Ga dambar da ɗan dabar ɗan waje ɗan dabar na
Ga dai lambar nan. Dan daba hanya yake nema ya ƙi tsayawa. Gashi nan. Ga dai lambar nan. Dan daba da yar mage.
Ya fita shidda. Wannan kai. Ya fita har shidda.
Yar mage ya takure shi ya fita har sau shida. Ga shi nan dai ga dambar nan.
Subhanallah. Dan Allah na saka kuka.
Ayya.
Subhanallah. Kashe ka dan maje. Wai Allah.
Yar mage ya rasa yar mage ba, amma yar mage ya jefar da hularsa. Ga shi nan dai. Ga shi nan. To. Dan daba.
Dan daba ya tada. Na da Allah. Dan daba ya tada. Wai Allah. Subhanallah. Bakwai na fita. Subhanallah. Wai ni kaina. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah dan daba ya
Ga dai lambar nan. Dan daba. Yar mage. Yar mage. Da shi dan daba wata dan banza. Ga dai lambar nan, ga dan banna. Ga dan banna ya gara gora shi. Ga shi nan dai. Ya wani alabarin da faɗi shi kadai. Ga shi nan dai. Ga dai lambar nan.
La ilaha illallah. Wa ilaha illallah. Ina nan da shi. Ko ya faɗi ko ya ruga guje. Subhanallah. Ya ƙare. Wasa ya ƙare.
Shi na mage an ce wasa ma ya ƙare, amma ba haka ya so ba.
Ya mutu 12. Musa, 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 Musa.
To sun gama, yar mage ya ce sai an koma, a koma a yi damban kasuwa. An gama dai na gasa na kuɗi. A ya gama yar mage kuma wallahi. To ga nan dai. To fa yar mage ya soke shi, amma ya ji zafin sukar. Gashi nan dai, gashi nan dai. Ayya. Yar mage so yake fita, yar mage baya yarda a arziki ta. Gashi nan ba, gashi nan zai kada shi. Ayya. Nura, kamata ai kada abin ya zama rigima, a raba damban nan da Allah.
A raba su, a raba su.
Wannan dambe gashi nan a ba daɗi. A irin haka ake samun matsala, tunda damban an yi shi ya ba da sha'awa, ya kamata a haƙura. Eh, ga dai damban nan.
Allah ya gyara mana nan.
Albishirin kuma abota cin kaji, musamman mutanen da suke bin hanyar garin Abuja. Malam Umar na Dukko Junction mai sai da kaji. Idan ɗanyu kake so akwai su, idan gasassu kake so akwai su, idan masu da kake so akwai su. Za ku iya samun mu a wayannan lambobi kamar haka. Ko biki ko suna, ku kira Umar mai kaji, zai kawo muku wayannan kaji duk inda kuke. Malam Umar mai kaji, kar ku bari a baku labari wannan babban sako. Ku biyo mu don cin wannan kaji a gurin Malam Umar mai sai da kaji na garin hanyar Abuja, Dukko Junction, hanyar shiga Mina, Neja kenan. Kar ku bari a baku labari, sai kun zo.